Littafin Matar Soja, zango na biyu, kashi na biyu. A cikin kashin da ya gabata, wato zango na biyu kashi na farko, kun ji cewa duk yadda Abdulbatin ya yi domin ya tona Fatima a wannan biki, haƙansa bai cimma ruwa ba, domin kuwa asirin Fatima ya rufu. A ƙoƙarinta na kare jikinta ne ta yi dabaran da ta tafi washroom, inda jikinta ya dawo normal. Sannan a cikin washroom ɗin ne ta sake ɗaukar alƙawarin cewa lalle za ta ɗauki fansar mahaifinta da kuma iyayen Hafiz. Menene ya faru a baya wanda har ya janyo Fatima za ta ɗauki fansa ga gidansu Hafiz? Labarin ya soma ne da wani zamani shekaru aru-aru da suka gabata, tun kafin kafuwar Musulunci a daular Hausa. A wani ƙauye akwai wata budurwar yarinya Habiba, wanda take soyayya da saurayinta Kamalu. Suna son junansu sosai kuma ba su da wani burin da ya wuce su yi aure. Sannan kuma duk da haka akwai wani saurayi Maniru wanda yake mutuwar santa. Ita kuma ta tsane shi tsana mai tsanani. Maniru bai damu kwata-kwata da tsanar da take masa ba, fatansa kawai ta karɓi soyayyarsa. A lokacin da Maniru ya ga lalle Habiba ba ta da niyyar karɓar soyayyarsa, sai ya yanke shawara. Shawarar da ya yanke kuwa shine na ya kashe masoyinta Kamalu, ya kuma samu nasarar hakan. Cikin fusata ita ma Habiba ta kashe shi. Sai dai kuma kafin mutuwarsa ya gaya mata wata magana wanda ta girgiza mata zuciya, ta kuma so a ce ta samu amsar wannan tambaya tata, wato amsar wannan magana tata a wajen Maniru. Sai dai kuma kash, Maniru ya mutu. Takaicin hakan ne yasa ita ma ta ɗauki wuƙa ta saka ma kanta domin ta mutu. Unexpected, sai ga wani aljani ya bayyana wanda yake sai mata lalle wannan tambaya tata za ta samu amsarta, amma a haihuwarta na gaba. Habiba bata fahimta ba, don haka wannan aljanin ya ƙara fahimtar da ita cewar lalle dukkaninsu su uku za a haife su nan da wasu shekaru masu zuwa. Wato za a ƙara haihuwarsu su zo su ci gaba da rayuwa, kuma za su tuna rayuwar da suka yi a baya. A inda kuma lallai za ta samu amsar tambayarta. Bayan shekaru da dama an samu canzawar zamani, a inda wannan ƙauye da al'amarin ya faru ya zama ƙauyen mai ƙorona a jihar Sokoto. Habiba an ƙara haihuwarta a matsayin Nur. Kamalu an ƙara haihuwarsa a matsayin Muhsin, yayin da Maniru aka ƙara haihuwarsa a matsayin Kushan. To, a nan muka tsaya a cikin kashi na farko na cikin zango na biyu na labarin Matar Soja, wanda ni Ismail Madibo Zaria na rubuta shi, na tsara shi, kuma nake karanto muku shi a halin yanzu. Ku yi searching tashar Dausayin Littafan Hausa a YouTube, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa, sannan ku yi searching Dausayin Littafan Hausa, shafin Dausayin Littafan Hausa, ko kuma group na Dausayin Littafan Hausa a Facebook, ku yi follow. Sannan kuma har ila yau za ku iya follow na shafin Dausayin Littafan Hausa a Instagram, ko kuma magana da ni kai tsaye ta 09025991975, wato 09025991975. So littafin Matar Soja kashi na biyu na cikin zango na biyu za mu fara karantowa a halin yanzu. Gidan su ke yake makil da jama'a, ana hada-hadar biki, duk da gida ne na middle class family, wato masu rufin asiri, ba laifi. Amarya ta yi kyau sosai, duk da kuwa dama kyakkyawa ce. Zaune take a gaban madubi, ƙawarta Nur tana taimaka mata wajen kwalliya. Ita kuwa sororo ta yi tamkar wani abu na damunta. "Jamila," Nur ta ce cikin tafshin murya. Hakan ya dawo da amarya Jamila cikin hayyacinta. "Na'am, Nur." Nur ta ce, "Kamar wani abu yana damun ki, Jamila. Ya kamata a ce yau an ga yanayi na farin ciki a fuskarki, domin kuwa wannan babbar rana ce a gare ki kuma mai muhimmanci, ranar da zaki ɗakin mijinki a matsayin sabuwar amarya, sabuwa dal." Ta ɗan tsaya tana murmushi. "Jamila, baki ji yadda nake cikin farin ciki ba da wannan auren, tamkar ni ce amaryar. Kin san dalili? Saboda kin yi dasan miji na gari, wanda saboda kin yi dasan miji na gari wanda kuka yi soyayya, kuka fahimci juna, kuka san sirrikan juna. A rayuwar aure ba arziki da talauci shine damuwa ba, abin damuwa shine soyayya ta ainihi, soyayya ta gaskiya wacce ta ƙunshi ƙauna, kulawa, tausayi, rufa ma juna asiri, riƙe amana da alƙawari. Na kuwa tabbata da waɗannan qualities a gare ki da Muhammad. Barin make da na san ba za a samu matsala ko ta misƙala zarratin ba a ɓangaren ki." Yaƙe kawai Jamila ta yi wanda ya taho da zafafan hawayenta, ta sai a ranta, "Kin yi kuskuren fahimta ta a wannan karan, Nur, domin kuwa na aikata kuskuren da ba zai taɓa gyaruwa ba, wanda zai iya rusa min farin cikin rayuwata. Ina ma na mai da hannun agogo baya, da ban yi gigin aikata wannan kuskuren ba."
Ya Allah, ka dube ni da idanun rahama. Ba auren ne kwanciyar hankali ba, abubuwan da za su iya biyowa baya da zai iya tona min asiri. Jamila, what happened? You look so weak. Are you okay? Nur ta katsar mata da tunaninta. Ta yi saurin goge kwallar da ta soma zubo mata. Lafiya lau Nur, babu komai, kawai ina tunanin yadda rayuwa ne za ta canza min daga yau. Nur ta yi murmushi ta durƙusa gaban Jamila. Jamila, idan kin tursasa ma bakinki ya yi ƙarya, ba za ki iya tursasa ma fuskarki ta rufa miki asiri ba. Jamila, akwai babban abin da kike ɓoyewa wanda bai taɓa tada miki hankali ba sai yau ranar ɗaurin aurenki. Ba tare da kin gaya min ba, zan iya ƙiyasta matsalarki. Jamila kallonta kawai take cikin tsananin tashin hankali, don a yanda ta san Nur take da ƙarfin tunani, za ta iya gano matsalarta. Nur ta miƙe tsaye ta fara zagaye ɗakin cikin aiki da number 6 ɗinta. Ya mace musulma bahaushiya kuma mai tarbiyya, menene ba zai tada mata hankali ba sai a ranar aurenta, wanda kuma ba za ta iya fitowa fili ta faɗa wa kowa ba? Ta yi shiru na wani lokaci kafin ta ce, "Budurci. Tabbas rashin budurci ga ya mace da take kiran kanta mai tarbiyya, a ce ba ta yi aure ba amma babu budurci. Da wani idan za ta kalli mijinta? Da wani bakin za ta fiddo kalaman da za ta kare kanta? Da wani kunnen za ta iya toshe maganganun da za su biyo baya? Nur ta dawo ga Jamila, ta fuskance ta ta ce, "Jamila, budurcinki kika rasa. Ta ya hakan ta kasance? Wani namiji ne ya kama hannunki?" Jamila ta fashe da kuka da ya bata mata kwalliyarta cikin shashsheka da in'ina. Ku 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 Kushan! Wata murya mai amsa amo ta saka gidan gaba ɗaya wanda ya matuƙar razana Jamila. A firgicewa da ruɗewa ta yi waje. Nur ta bita tana kiranta, ina bata saurare ta ba. A san ɓangaren falo inda 'yan biki ke cin duniyarsu da tsinke, Kushan ne tare da wasu samari. Duk da cewa wannan karan da ya zo a Kushan ya zo ne a high class family, wato masu arziki, amma ya fi kyau cikar sura, haiba da kwarjini fiye da haihuwarsa ta baya. Sanye yake cikin ƙananan jajayen kaya da suka yi ta kyau kuma suka dace da jar fatarsa. Kushan kenan ya yi murmushi, ya ƙare ma mutanen kallo da gidan, ya ƙyalƙyashe da dariya mai cike da izza, ya tafa da hannayensa. "Wow, great wedding, congratulations, even though ba a gayyace ni ba. Ina amarya take? Jamila, where are you?" Ya riƙa duddubawa, Jamila da Nur ne suka fito tare. Yana juyawa ya ganta, ya saki wani kafirin murmushi, ya taho gare ta yana buɗe hannayensa. "Wow, Jamila, my dear, you look so hot. Baki gayyace ni bikinki ba," ya faɗa yana ƙarasowa gare ta yayin da take sakin numfashi da ƙyar. Sauran mutane kuwa kowa zuba masa ido yayi cikin mamaki da rashin fahimtar me ke faruwa. Kushan ya ci gaba da zagaye ta yana cewa, "Kin mani laifi, my dear, ya zaki aure without telling me? Oh, I got it. Abubuwa ne sun zo miki all of a sudden. To amma I'm special to you, right?" Ya ƙara saita fuskarta ga nata. "Ko ba haka bane, my dear?" "How dare you!" Ya ji an dakatar da shi, don haka ya juyo. Muhsin ne, duk da shi ma ba laifi, amma bai kai kyawun Kushan ba, bai kai kyawun sura da diri kamar Kushan ba. Kuma kamar wancan haihuwar, wannan karan ma yana da zubin sanyi. Kushan ya masa murmushin da ake ce ma na fahimci kai shashasha ne, ya ce, "Oh, kai ne ango? Ko kai ne dan uwanta? Ko kuma bestie?" Jamila ba ta da bestie kamata. As soon as Jamila tana tare da ni, ba za ta iya tarayya da kai ba, abin banza. Ya juyo ga Jamila da ke rusar kuka. "Ko ba haka ba ne, Jamila baby? Come on baby, why are you crying? Ki magana mana. Oh, ko baki san mijin da za a aura miki ne? No, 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 no. Unfortunately, I can't marry you. Ba na iya auren macen da na san ta ya mace." Maganarsa ta sa kowa ya kalli Jamila, ya kalli Kushan. Wani ɗan uwanta ya matso ga Kushan ya ce, "Don't ever try to act nonsense. Malam, ka bar wajen nan, biki ake yi. Kada ka yi ƙoƙarin mai da ranar aure ta zama ranar drama." Kushan ya ƙyalƙyashe da dariya, ya kalle shi ya ce, "Really?" Ya matso gare shi, ya shafa gemunsa, ya kama hannunsa ya sumbata, ya dafa shi ya ce, "I like the way you act, my dear. You are so innocent. Shi yasa kake ganin ‘yar uwarka as innocent as you." No, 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 no.
It's not like that. I'm just telling all of you the truth, just for fun and nothing else. Look, Jamila ita ne mace ta 36 da na yi amfani da ita bayan dawowa ta Nigeria. So this is nothing to me, my younger innocent brother. Let me show you the evidence. Ya shigo wata sarƙa da ɗan kunne sababbi da suke ƙyalli. Ya ɗaga ta ya nuna ma kowa. My fellow ladies and gentlemen, you see it. Jamila ta bar su a ɗakina ranar zuwanta na ƙarshe gare ni, duk da kuwa ta ce wannan sarƙar tana da matuƙar muhimmanci a gare ta. Kyauta ce ta musamman da ƙanwar mahaifiyarta ta mata da ta dawo Saudiya. Dangin Jamila suka kalle ta don tabbas maganar Kushan gaskiya ne. Kushan ya ci gaba da cewa, kun san dalilin da yasa Jamila ta manta da wannan sarƙar? Because I'm so hot. Ina da daɗi, ina da zafi, ina da zaƙi. Oh, Kushan, I love you. Kafi daɗi daɗi. Oh, you are very sweet. Ba ka bane, Jamila, my dear? Oh, why are you crying? Ban so in ɓata miki aure ba. It's just for fun. Because I'm Kushan. I always want to be happy. Mutum ya takura ya sharara masa mari cikin nuna zafin rai. Sauran mazan da ke tare da Kushan suka yo kan Musin. Kushan ya dakatar da su. Musin ya ci gaba da cewa, ina mai baƙin cikin yadda Jamila ta siyar da budurcinta ga mutumin banza irin ka da bai san darajar mata ba, bai san darajar mutane ba, ko kuma ɗauki tonon asiri a komai ba, bai ɗauki zina a bakin komai ba, wawa kawai. Idan hakan sai wayewa a gare ka, Allah ya kare mu da wayewa irin taka. Kushan ya murmushi ya ce, ni kamara ka ɗaga wannan ƙazamin hannun naka kamare ni? Kafin Musin ya ankara, tuni Kushan ya dunkule hannu ya gabza masa naushi a haƙori guda a saitin baki, wanda ya janyo fitar haƙori guda ɗaya fit. Mutanen da ke wajen 'yan kallo suka koma, dan da yawa sun san waye Kushan, sun san waye ubansa, shahararren mai kuɗi ne da zai iya ɗaure mutum har igiya ta yi rara. Sun ga wata Musin ma da ya iya ɗaga hannu ya mare shi, lalle zai ja ma kansa bala'i. Kushan ya yi mini-mini da ido. Oh, sorry my dear. In na ci gaba da dukanka, mutuwa za ka yi. Ni kuma ban son ka mutu, saboda zuciyata tana ruwaita min kamar na taɓa kashe ka. So ba na son hasashe na ya tabbata, because I'm Kushan. I'll always want to be happy. Na yi baƙin ciki da ya zamana Jamila mai tarbiyya ta siyar da budurcinta, ta kuma rasa wanda za ta ba ma sai mutum irinka. Yau na so maganinka a rayuwata, amma ji nake na tsane ka, tsanar da nake jin na ma tamkar wacce ta yi shekaru da dama da suka gabata. Ji nake kamar akwai tsohuwar tsana tsakanina da kai. Anyways, abin da ya faru ya riga ya faru. Ba isa a mai da hannun agogo baya ba. Da ina da ikon hakan da na yi. Na hana Jamila kusantar ka tare da manna ma maganganun da za su kusata ka ga fitowar zuciyarka daga mazauninta. Na yarda Jamila mai laifi ce, kuma ita ce farkon mai laifi. Da bata amince ma ba, da yanzu baka zo ka ci jarata ba a ranar aurenta gaban ɗumbin jama'a. Saboda haka dan Allah ka tafi ka bar nan. Kushan ya kalli Nur ya yi murmushi ya ce, zan tafi saboda ke, zan tafi saboda matsayinki a zuciyata, Mahe. Da wani ne ya ban umarnin nan, sai na koya masa hankali. Ji nake tamkar na san ki shekaru da dama, ji nake tamkar na so ki so na haƙiƙa shekaru da dama, alhali kuwa yau ne na fara ganin ki. Anyways, zan tafi kamar yadda kika umarce ni, Mahe, amma zan dawo saboda ke. Only for you. Zan neme ki duk inda kike. Sannan kar ki ga laifin Jamila, haka nake duk macen da ta faɗo hannuna. Sannan kar ki ga laifin Jamila, haka nake duk macen da ta faɗo hannuna ta kamu kenan, because I'm so hot and I'm sure ba za ta ji daɗin mijinta yadda take jin daɗi na ba, don na iya sarrafa mace, na iya kai mace gidan daɗi, na iya ba mace daɗi kan daɗi da in ba da ni ta kwanta ba, ba za ta ji daɗi ba, negative za ta je. Kai kuma, ya juyo ga Muhsin ya damƙa masa sarƙar Jamila ya ce, ka saurari hukuncinka daga gare ni. Ya yi masa murmushin mugunta, ya gyara rigarsa, ya tafi tare da tawagarsa. Bayan tafiyarsa ne surutu ya yawaita tsakanin mutane. Mahaifiyar ango ta ce an soke auren, ɗanta ba zai auri 'yar iska ba da take sai da budurcinta ga maza irin su Kushan. Amarya kuka kawai take kamar ranta zai fita. Cikin fushi Nur ta jata suka koma cikin ɗaki, ta kalle ta cikin takaici take. Kin bani kunya, wallahi kin silala ni duk yanda.
Wanda ya ga laifin Kushan kawai ya bi son zuciyarsa ne, ke ce tsohuwar mai laifi. Gashi nan ya yi sanadin fasa aurenki, ya tsinka ki a gaban mutane da za a tafi ana gulmarki. Nur, ki dakata min ki ji, Jamila ta ce. Yanzu zan gaya miki yanda na haɗu da Kushan da yanda aka yi na bashi kaina. Ki san abin da ya faru tsakanina da Kushan jarabta ne. Ban ga macen da za ta faɗa tarkon Kushan ta tsira ba.